أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه والتابعين لهم بإحسان إلى من القضاء، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو قوم شاهدوا قوة محرم، هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم 1443. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya dawo da mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Umdatul Ahkam. A satin da ya gabata mun tsaya ne a babu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta daga farko zuwa ƙarshen babu. Yau za mu tashi a babu wujubu tumaninatu fi ruku'i was sujud. Babi da yake nuna wajibcin natsuwa a cikin ruku'i da kuma sujada. Babi da yake nuni akan wajibcin natsuwa a cikin ruku'i da kuma sujada. Abin da ya sa malam ya kulla wannan babi, saboda akwai wasu mazahib da wasu maganganu na wasu daga cikin wato magabata da kuma 'yan baya da take nuna yin ruku'i da yin sujada mujarradin shi ba tare da natsuwa ba. Hadisi na farko a cikin wannan babi shine hadisin Abi Huraira, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala al-masjida fadakhala rajulun fasalla thumma jaa fasallama ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala. Ba ku ga wajen ba? Hadisi na nawa ne? Hadisi na 96. Na'am? Shafi na 22. Na'am. Wa alaikum salam. Na gama shi. An gama. An gama wannan babu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala al-masjida fadakhala rajulun fasalla thumma jaa fasallama ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam فقال ارجع فصل فإنك لم تصل، فرجع فصلى كما صلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال ارجع فصل فإنك لم تصل ثلاثا، فقال والذي بعثك بالحق لا أحسن غيره فعلمني، فقال إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، وافعل ذلك في صلاتك كلها. Wannan hadisin Abi Huraira, Allah ya daɗe shi, yana ba da labari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala al-masjida fa dakhala rajulun. Manzon Allah yana zaune a masallaci sai wani mutum ya shigo, fa salla, sai ya salla, thumma jaa fa sallama ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tashi daga inda ya salla ya zo inda manzon Allah yake yi ma manzon Allah sallama. Fa qala, sai manzon Allah ya ce irji' fa salli, koma ka sake sallah, fa innaka lam tusalli, saboda sallaka bata yi ba. Faraja'a, sai ya koma, fa salla kama salla, ya sake yin sallah kaman yanda yayi. Thumma jaa fa sallama ala annabi sallallahu alaihi wasallam, Sai ya ƙara dawowa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama. Faqal, sai manzon Allah ya ce irji' fa salli fa innaka lam tusalli, koma ka sake sallah dan sallaka bata yi ba. Thalathan, sai da suka yi haka su uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, sai ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya. Wa kenan? Yace la uhsinu ghayrahu, bazan iya sallar da tafi wannan kyau ba. Fa'allimni, amma ina roƙon ka koya min. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idza qumta ila salati, idan ka tashi zaka yi sallah, idan ka nufaci yin sallah, fakabbir, to kai kabbara. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, sannan ka karanta abin da ya samu a wajenka na daga alqur'ani. Thumma rka, sannan sai kai ruku'i. Hatta taduma inna raki'an, kada ka dago daga ruku'i har sai ka natsu a cikin ruku'in. Thumma rfa, sannan sai ka dago daga ruku'in. Hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka daidaitu a tsaye. Thumma masjud, sannan ka tafi sujada. Hatta taduma inna sajida, har sai ka natsu a cikin sujada. Thumma rfa, sannan sai ka dago. Hatta tatma inna jalisa, sai ka natsu a zaune. Waf'al dhalika fi salatika kulliha, haka zaka yi a dukkan sallanka. Wannan hadisin wato haka Imam al-Bukhari ya fitar da shi da wannan lafazin, amma ya fitar da shi a wajaje daban-daban. Imam Muslim ya fitar da shi a wannan lafazin a Kitabus Salah. Abu Dawud ya fitar da shi da wasu lafuzza daban, Nisa'i, Tirmizi duk sun fitar da shi. Na'am, abu na farko da za mu fahimta a cikin hadisin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zama a masallaci. Saboda zama a masallaci wato ainihin sifa ce ta mai imani. Idan kaga babu abin da yake kawo ka masallaci sai sallah, to an cire ka tun a cikin irgan farko. Mun fahimta ai, tun a cikin irgan farko aka watsar da kai. Daga cikin mutum bakwai da za su zauna a ƙarƙashin inuwar al'arshi na Allah subhanahu wata'ala ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah ta wannan al'arshin, akwai wanda zuciyar shi kullum take ɗamfare da masallaci. Baka zama a masallaci, baka zuwa masallaci sai sallah kawai yake kawo ka, an cire ka a irga fari, baka cikin wannan inuwan. Zama kuma a wannan inuwan zama ne a ƙarƙashin al'arshin Allah, zama ne a cikin rahama, alama ce ta cewa mutum zai shiga aljanna. Babu wanda Allah zai sa inuwan nan sai wanda yake son shi. Mazala da ya zo lissafawa sai lissafa wa qalbu wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin ko kuma da mutumin da zuciyar shi kullun tana da alaka da masallaci. Mun fahimta ai. To me ke sa mutum ya zauna a masallaci? Sauraron darasi. Akwai za a zo a zauna, za a mudarasa a masallaci, a karanta hadisan manzon Allah, a karanta alqur'ani, a tafsiri, a karanta fiqh da sauransu. Haka ne ko ba haka ba ne? Kamar sai kuma mene? Azkar. A zauna a masallaci a azkar. An yi da sallah asuba. Manzon Allah ce duk wanda aka yi sallah asuba ya zauna inda yake yana ambatan Allah, bai yi magana ba kuma bai tashi ba har rana ta fito, za a ba shi lada kamar ya je ya yi aikin hajji da umra cikakku cikakku cikakku. Menene zaka je kai a gida wanda ya fi wannan falala? Bacci ko wanki ko guga ko kallo? Akwai abin da mutum zai yi wanda ya fi wannan daraja? Sannan kuma gashi kai ma ka zama ka lizimci masallaci, kuma gashi ka za ka yi azkarus saba, za ka yi almasa, za ka yi karatun alkurani, za ka yi salatin manzon Allah, ka ƙara kusa da Allah kuma ka samu daraja. Ta ya za a yi ka ga mutum wai dan ba shi da kuɗi ka gan shi cikin damuwa? Ai ba zai yiwu ba, saboda Allah ne kai a cikin zuciyanka. Sannan akwai azkarul masa. In an yi da sallar la'asar a zauna a yi azkar, za su nan mun karanta su tun daga farkon su har ƙarshe masu tsawo. Akwai karatun alkur'ani, alal aƙalli ka dinga karanta izu 2 kullum. Wannan shine wanda ya fi kowa slow da rashin karanta alkur'ani yadda ya kamata. Shine misali wanda aka ce yana karanta izu 2 kullum, kaga zai iya samu ya sauka a cikin wata ɗaya, ko ba haka ba ne? Amma kai baka da wani cycle a rayuwanka da kake karanta alkur'ani, shi yasa zaka ga rayuwanka a wargaje, babu tsari. Sannan kuma sai Allah ya karanta albarka a cikin abubuwan da kake yi.
Amma kana karanta Alƙur'ani, kana karanta shi daga farko kana kawo shi ƙarshe, zuciyarka na ƙara haske, kana ƙara kusa da Allah, Allah yana ƙara sa maka albarka da zuri'arka albarka, kuma yana kare ka daga sharrin shedan. Kaga ai mutum ya kasa ya sayar. Mun fahimta ai. Wannan karatun Alƙur'anin za a yi shi a masallaci, an ƙara samun wata falala. In so samu ne ka dinga karanta izu 6 kullum. Kana karanta izu 6 kullum zaka sauke Qur'ani a kwana 10. Kuma in karanta izu 6 kullum, in dai kana yi kullum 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 kana yi, insha Allah in kai wata 5 kana yi, to karanta izu 6 ba zai ɗauke ka abin da ya wuce awa 1 ba. A cikin awa 24 an samu awa 1 da kake karanta Alƙur'ani, ai ka more. Ko ba haka ba ne? Idan kuma baka yi awa 1 kana karanta Alƙur'ani ba, insha Allah za ka yi awa 1 kana kallon fina-finai. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytana. Haka Allah ya ce duk wanda ya ki sharan masallaci zai yi sharar kasuwa. Idan ka ki karanta Alƙur'ani awa 1 kana ganin bacci kake ji ko kasala kake ji, to in Allah ya da sai ka awa 1 kana kallon abin da ba shi da amfani a duniyance, kuma a lahira sai ya cutar da kai. A bashi ma awa 1. Mu fahimta ai. Saboda haka ka tambaye kanka me ke hana ka zama a masallaci, me kuma ke hana ka karatun Alƙur'ani. Ka kuma tambaye kanka wallas ka sauke Alƙur'ani. Idan ka ga babu wannan a cikin ranka, to tun ana lissafin farko kai tun a zikiri ne na farko aka watsar da kai. Allah ka tsare mu. Mazala yana zama a masallaci, sai ga wani mutum ya shigo. Wannan mutumin da ya shigo shi ake ce ma Khallad bin Rafi'. Mun karanta hadisin shi wanda kusan ka karanta sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min taslim na Muhammad Nasiruddin Albani, duk kusan darussan da ke cikin littafin an yi shi ne akan wannan hadisin. Shine malaman fiqh suke ce ma hadisul musii salati, hadisin wannan da ya munanta sallar shi. Saboda duk wani abu da ake so mai sallah ya sani a cikin sallah sai da manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin. Kuma sahabbai suna zaune a wajen, kowa da abin da ya riƙe da abin da ya rawaito. Hadisi ne wanda yake tawaturi, malamai sun yi rawaito shi, sahabbai sun rawaito shi da yawa. To shi wannan Khalid bin Rafi' din sai ya shigo. Da ya shigo sai ya sallah. Manzo Allah sallallahu yana kallon shi. Da ya gama sallan sai ya taso daga inda ya sallan sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sallama. Da ya sallama shine malam ya ce thumma jaa fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai fa qala, sai manzon Allah ya ce mishi irji fa salli, je ka sake sallah, fa innaka lam tusalli, sallaka bata yi ba. Malamai suka ce a nan wajen akwai abubuwa kaman guda uku da za a fahimta. Abu na farko shine manzon Allah yana da kyawun mu'amala sallallahu alaihi wasallam, baya wa mutane tsawa. Idan mutum yana yin mummunan abu, gyara ake yi mishi, kuma a yi mishi addu'a, a mishi nasiha, a mishi fatan alheri. Kakka ga wani yana mummunan abu ka dinga hantaran shi, kana aibanta shi, kana tsine mishi, sai Allah ya jarabe ka da wannan abu. Zaka kuma iya fahimta haka a hadisin wanda ya zo masallaci ma ya fi tsari a cikin masallaci. Sahabbai suka dinga mishi tsawa, manzala ce a ku ƙyale shi. Da ya gama manzala ya ce aje a kawo guga cike da ruwa, aka kawo aka zuba a wajen. Da ya gama ya kalli manzan Allah, ya kalli sahabbai, yana ta hararansu suna mai tsawa. Da ya zo sai ya daga hannu ya ce ya Allah ka yi min da ni da Muhammadu rahama, amma bayan ni da Muhammadu kakka ma kowa rahama. Mun fahimta ai. Me ya jawo shi ga haka? Saboda kyawun mu'amala da manzan Allah ya yi mishi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, akwai ka'ida da malaman usul suke cewa as-sukutu rida. Abin da ake cewa as-sukutu rida shine ayi abu a gaban ka kai shiru, to ka nuna ka yadda ke ne. Mu fahimta ai. Ka zo gida sai ka gama matarka tana kallon India, ana ta kalangu, ana rawa. Shikenan sai ka shigo, me kuke kallo ne? Wallahi muna kallon wani India ne. Shikenan sai ka shige daki. Me kake so ka ce? Ba laifi, ko ba haka ba ne? A ci gaba da kallo. Amma da ka shigo a gidana kuke kallon kaza, sai ka hana. Abin da nake so mu fahimta shine in aka yi abin da baka yarda da shi a gabanka ba kai shiru, to ka yarda. Kuma ko a kotun shari'a musulunci ana amfani da wannan. A ƙarƙashin wannan ne malaman usul suka ƙara fitar da wata ƙa'ida ta uku da take cewa la yajuzu ta'khirul bayan an waqtiha. Ta'khirul bayan an waqtil haja la yajuz. Jinkirta bayani a lokacin da ake buƙatan bayanin, Bai halatta ba. Duk lokacin da kaga wani abu da ya kamata a yi ma mutane bayani kuma su fahimta, to kakkai shiru. Kun san akwai mutane masu zurfin ciki, mutane wanda suke shu'umai ko suna ganin abu bai kamata ba kuma sai su shiru. Wasu ma mugunta ne ke sa su shiru. An kawo abinci da zafi za a ci, da na farko ya loma ya kona baki sai ya haɗe da ƙyar har hawaye yana biyo baya, amma sai ya shiru. Da na biyu ya yi loma kawai sai ya dawo da shi, ya ce amma ka cuce ni, ai ya kamata kai shiru ne kowa tukunne ɗana. Kaga wannan ai shi wannan shi ai kaga ba dama kenan. A'a, su shi yayi shiru ne wannan, ba wai shiru na abin nan ba, yayi shiru ne na mugunta ko yawa, sai yayi shiru. Ya san cewa yana shan kwana za a kama shi a zane shi, tunda shi an zane shi, shi da yaji aka zane shi sai ya dawo sai ya shiru kawai, ya nuna ba a zane shi ba. Shikenan sai wani ya je shi ma sai a zane shi. Kusa ana samun irin wayannan ai. A'a, wato ba kyau jinkirta bayani a lokacin da ya kamata a yi shi. An zo za a yi rabon gado, akwai wasu abubuwa da ya kamata kowa ya sani, to ka fito da shi a fili. Kada ka ce, kada sai an gama ka ce ai kaza ne. Mutum ya zo zai sai abu mara kyau, ka san abin lalatacce ne, kai ka gani kuma ka ƙi siya, sai da ya siya wuce ka ce ai ni abu da ya sa ban siya ba, na duba na ga akwai expiry date, ka cuce shi. A tun a gaban mai kayan ka ce abin nan ba shi da kyau, shikenan idan yana da kyau mai kayan sai ya bayani, ko ba haka ba ne? Sai ya bayani ya ce abu mai kyau ne. Bi ma'ana dai la yajuzu ta'khir al-bayan an waqti al-haja, ɗaya kenan. Sannan kuma a sukutu rida, yin shiru yadda ne, saboda yayi sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yarda da sallah ba, sai manzon Allah ya mene? Sai ya magana. Mun gane ai. Yayi sallah, sallah ba ta daidai ba, maimakon a bar shi ya tafi sai aka ci, maimakon a bar shi akan wannan sallar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara yi mishi bayani. Kaga ba a jinkirta ba. Kada kaga wani yana yin sujada da bata dace ba kuma ka ƙyale shi. Mun fahimta, ka ce to bari mun haɗu da shi a waje kaza zan mai bayani. A ka jira ya idar da sallah, in ya idar da sallah ka ce mishi ba haka manzon Allah ya sujada ba, ga yanda ake yin sujada. Mun gane ai. Sannan kuma al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar shine mafi kyan abin da Allah yake so, ka dinga umarni da kyakkyawan abu kana hani da mummuna. Manzo Allah sallallahu shi yasa sai ya wato wannan abin nan din, sai ya ce mishi irji fa salli fa innaka lam tusalli. Sannan abu kuma da za mu ƙara fahimta shine akwai fa wanda suna yin sallah amma ba sallah suke yi ba. A zahiri shi yayi sallah amma bai yi sallah ba. Me yasa? Saboda ai gashi an ce faja'a rajulun fa salla, wani mutum ya zo yayi sallah, amma da manzo Allah ya buɗe baki sai ce mishi mene? Irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah dan baka da sallah, sallar ka bata yi ba. Ashe ba kowane mai sallah ba ne yake yin sallah, da yawa za su yi sallah kuma sallar babu lada, saboda Allah bai karɓa ba. Allah ka tsare mu. Shikenan faraja'a fa salla kama salla, sai ya koma sai ya sake sallah, amma sallah ba ta da bambanci da wanda yayi. Malamai suka ce duk wanda yake so ya samu ilimi sai ya zama mai tawadu'u. Duk wanda yake so ya zama mai iya samu ilimi sai ya zama mai kankan da kai. Kaka ɗauka kan komai, kaka ɗauka kanka kowa. Idan kai abu aka ce ba daidai ba ne, to kada ka ce wallahi daidai ne, ka ce yaya daidan yake. Kai ƙoƙari ka nemi sani. Kada a dinga gaddama da kai akan abubuwan shari'a. Kawai kai abin da za a gaddama da kai shine abin da kake da hujja ta qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ake so a kawo maka san zuciya ko kuma san rai, to shine za a iya gaddama da kai. Mun fahimta ai. Sai aka ce mishi ya koma ya sallah, bai tsaya ya ce to a koya mishi ko kuma sallar shi daidai bace, sai ya koma sai ya sake sallah. Da ya sake sallan sai ya ƙara dawowa, da ya dawo sai ya sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara ce mishi irji fa salli fa innaka lan tusalli, ka koma ka sake sallah domin baka yi sallah ba. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koya mishi sallah tun a karin farko ba? Saboda wannan ka'idan da malaman usul suka fitar da shi kan cewa duk wani majalisi na ilimi dole a samu musharaka tsakanin mai koya da mai koyarwa. Idan babu musharaka to ba za a dinga fahimta ba. Shi yasa manzo Allah yana zaune sai ya yi musabbai tambaya. Manzo Allah baya koya musabbai abu kai tsaye sai ya musu tambaya. Ashe kun san me kaza, atadruna manil muflis? Kun san wane ne muflis? Sai a ba kowa dama, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wannan yana tattaro hankalin mai koya waje ɗaya a wajen wanda yake koyarwa. Shi yasa hatta masu education sun fitar da ka'ida kan cewa any good learning process has to be participatory in nature. Duk wani wato Haɗuwa na koyon ilimi dole ya zama participatory. Dole malami ya zama yana tambayan ɗalibai, ɗalibai suna ba da ansa, su ma suna tambaya. Ana ba kowa dama ya magana, ko kuma a ba dama kowa ya kwatanta kwatanta kaza yi kaza. To wannan shine yake sa a koya. Amma majalisi a zo a zauna a awa ɗaya ana karatu minti 40 minti 60, malami ne kawai yake magana, ya zakulo wannan ya zakulo wannan, zaka samu cewa kaso 75 cikin 100 ba su ma san me ake yi ba. Wani kawai zaka ga kawai ana yi yana can yana tunani yadda za su kare da hajiya in koma gida saboda bai ciniki ba. Wani zaka ga yana tunanin ya kaza ya kaza, hankalin shi yayi nisa, saboda akwai al-hudur al-badani, akwai al-hudur al-dhihni, akwai physical attention, akwai mental attention. Wani gashi a nan yana zaune amma hankalin shi ya tafi wani waje. Saboda haka ku koyi haka a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da kake so ka koyar da wani abu, to ka dinga tambaya menene kaza, me kuka fahimta da kaza, yaya kaza yake. To wannan shine zai sa a koya kuma a iya. Mun gane ai. Shi yasa manzon Allah a karin farko bai koya mai sallar ba, saboda yana so sahabbai su kalle yanda yake sallar, su gane cewa wannan sallar ba daidai bace. Sannan shi ma ya fahimci cewa sallar da yake yi ba daidai ba ne. Idan duk hankalin kowa ta taro, sai manzon Allah sai ya koya musu sallah. Mun fahimci wannan darasin ai. Shi yasa sai da aka yi hasso uku yana zuwa yana dawowa. To yanzu an yi so uku, manzon Allah ya ce mai ƙara komawa, sai ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, wallahi ba zan iya sallar da tafi wannan kyau ba. Iya ƙura a daka taki ne. Kaga yanzu an zo ƙarshe ai, ko ba haka ba ne? Yawwa. Wannan a nan malamai suka ce idan mutum yana da gaskiya babu laifi idan ya yi rantsuwa. Kuma in ya yi rantsuwan nan ana rantsuwa da Allah ko kuma siffa Allah madaukakin sarki, banda shi babu wani abu da ake rantsuwa da shi. Idan na ce siffa Allah kamar me kenan? Yawwa, kamar rantsuwar da wannan yayi, kamar kuma mene? Kamar alqur'ani. Idan ka ce ka rantse da alqur'ani, rantsuwa ta shiga. Kamar me? Na rantse da girman Allah, shikenan rantsuwa ta shiga. Kamar me kuma? Na rantse da zatin Allah, rantsuwa ta shiga. Kamar mene? Eh? Ban ji ba? Ka rantse da hasken Allah, na'am, rantsuwa ya shiga, shi ma sifan Allah ne. Na'am? Me ya ce? A'a, ba a rantsuwa da annabawa. Idan ka ce ka rantse da darajar da Allah ya yi ma ma'aiki, wannan ba rantsuwa ba ce. Na'am? Eh, yau in ka ce wa rabbul ka'aba, ita ma rantsuwa ce. Na rantse da sarkin da ya busa min numfashi, wa kenan? Rantsuwa ta shiga. Mun fahimta ai. Ka rantse da Ubangiji sammai da kasai duka mun fahimta. In za ka rantse sai da ka rantse ko da Allah ko da sifa Allah. To sai mutum ya ce yasin. Ana samu ko ba a samu? To mutum ya ce yasin yaya, rantsuwa ta yi ko ba ta yi ba? Na'am? Eh. Ta yi ko ba ta yi ba? Ba ta yi ba? Me yasa ba ta yi ba? Eh. In mutum ya ce ya rantse da yasin, ta yi ko ba ta yi ba? Eh, ko kuma kawai mutum yana magana sai ya ce yasin yasin. To wannan ya zama mana wajibul manzil kenan, sai mu je mu nemo. Idan mutum ya ce yasin, rantsuwa ta yi ko ba ta yi ba, ko kuma mutum ya ce yasin yasin, rantsuwa ta yi ko ba ta yi ba, sai ku dubo, sai ku nemo. Na'am. Sai ya ce ni ban sani ba, sai ya ce fa'allimni. Yanzu an zo wata gaba da malamai suke cewa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, wanda ya san wanda bai sani ba kuma ya san bai sani ba, to wannan mai kishirwa ne, fa'allimuhu, ku koya mishi. Duk lokacin da ka san wani abu da baka sani ba, to yanzu kuma ka ƙara ilimi. Abin da ya rage ma shine ka san yaya abin yake. Kamar yanzu misali da na ce yasin rantsuwa ne ko ba rantsuwa ba ne, shi wani ma bai sani ba rantsuwa ce ko ba rantsuwa ba ce. To amma yanzu wani ya samu kwaikayi a ran shi, to.
To ita Yasin ɗin rantsuwa ce ko ba rantsuwa bace? To samun wannan ƙaiƙayin ma da kai cewa Yasin rantsuwa ce ko ba rantsuwa bace, shi ma ilimi ne. Yanzu ya rage maka sai ka je ka sani rantsuwa ce ko ba rantsuwa bace. Mun gane ai. Saboda haka ba komai ne za a fito maka da shi fili a ce ma ga yanda yake a ilmance ba. Idan aka fito ma da shi haka gane baka sani ba, to an yi maka wato kaso mai yawa cikin ilimi. Yanzu sai ka je ka san menene wannan abu. Mun fahimta ai. Yanzu ya gano bai iya sallah ba, kaga ya ƙara matsayi akan da, saboda akwai rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Akwai wanda shi bai sani ba kuma bai ma san bai sani ba. Shi sallah yake yi amma bai ma san sallar ba daidai bace. Shi kawai ya ɗauka kawai duk yanda ka dan lankwashe kai abun nan kawai shikenan kai sallah. Bai ma san cewa akwai inda manzon Allah ko da sallah ba. Daga ran da ya gane cewa akwai sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanzu ya ƙara samun ilimi. Mun gane ai. Yanzu kaga shi Khallad bin Rafi' ya matsa daga matsayin bai ma san bai iya sallah ba, yanzu ya gano bai iya sallah ba. Shi yasa ya ce fa'allimni, ka koya mu. To yanzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai koya mishi sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idza qumta ila salati. Malamai sun yi maganganu guda uku akan hadisin musi salati. Magana ta farko shine duk abin da manzon Allah ya koya ma Khallad bin Rafi' a cikin wannan sallar wajibi ne. Magana na biyu shine akwai abubuwan da suke wajibi, akwai abubuwan da ba wajibi ba. Mu fahimta ai. Magana na uku suka ce a abubuwan da manzon sallallahu ya koya mishi ba wajibi, wannan magana ce mai rauni. Saboda haka idan kana bincike akan sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan dai shi wannan hadisin musi salati din, duk lokacin da ka samu matsayi akan cewa duk abubuwan da suke cikin hadisin wajibi ne, to kana nan kana nan wata rana kuma zaka zo ka gano cewa kai ba wajibi ba ne, akwai abubuwan da ba wajibi ba ne. Duk lokacin da ka tafi akan cewa akwai wasu abubuwan da suke wajibi ne wasu ba wajibi ba ne, to kana nan kana nan wata rana su kuma sai ka dawo ka gano kawai duka wajibi ne. Ni dai haka na samu kaina a ciki. Kuma ba za ka iya fahimta hadisin ba sai ka tattaro duka ruwayoyin shi, wanda za ka samu duka ruwayoyin shi a cikin sifatu salatin nabi, duk yanda ya zo hadisin da komai da abubuwan da sahabbai suka ciro a ciki. To a nan ne za ka iya gane shin komai ne ya zo a hadisin yake wajibi ko komai ne ba wajibi ba. Amma a yanzu abin da na samu fahimta akan shi shine duk abin da yake cikin hadisin musi salati abu ne wanda yake wajibi, abin da ba wajibi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai koya mishi ba. Mun fahimta ai. Na'am. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ka tashi zaka yi sallah fa kabbir, kai kabbara. Wace kabbara ce wannan? Takbiratul ihram. Kaga yanzu mun gane, mun fahimci cewa takbiratul ihram wajibi ne. Duk wanda ya zo zai sallah bai yi takbiratul ihram ba, ba shi da sallah. Duk da an samu wata mazhaba ta Hanafiya da take nuna cewa takbiratul ihram ba wajibi ba ne. To a nan menene hukuncin iqama? Na'am? Menene hukuncin iqama? Ba wajibi ba ne ko? Menene hukuncin du'a ul istiftah? A'a. Menene hukuncin du'a ul istiftah? Sunna ce. Me yasa? Eh? Yanzu kaga an ce mishi fakabbir, kai kabbara. Dama ana yin du'a ul istiftah bayan kabbara harama ne ko? Sai manzo Allah kawai sai ya ce mu thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran. Sai ka karanta abin da ya samu a gare ka na alqur'ani. An kawo du'a ul istiftah? Kaga ita ba wajibi ba ne. Amma karatun Fatiha menene? Me dalili? Ah, to gashi dai a nan manzo Allah cewa yayi ma tayassara ma'aka min alquran, abin da ya samu na daga alqur'ani. Idan na ce Allahu akbar, sai na ce mudhammatan, sai na ruku'i. Ban karanta ma tayassara mini min alquran ba? Na karanta ko ban karanta ba? Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Na'am. Wannan shine wato ainihin maganganun da wasu malaman Hanafiya suka yi kan cewa karanta Fatiha ba wajibi ba ne. Saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo cewa yayi kawai iqra ma tayassara ma'aka min alquran. Kuma haka ma a cikin suratul Muddathir aka ce waqra'u ma tayassara min alquran. Saboda haka Qur'ani da hadisi sun yi tarayya akan cewa ma tayassara. Shi ko ma tayassara yakan iya zama Fatiha, yakan iya zama thumma nazar. Thumma nazar ma aya ce a Qur'ani ko? Kawai ka ce thumma nazar sai kai ruku'i. Wannan shine bayanin da suka yi. To amma wannan bayani ne wanda an yi rinjaye akan shi, bayani ne wanda wato ba marjuhi ba, ba daidai ba ne. Mun fahimta ai. Saboda ai iqra ma waqra'u ma tayassara min alquran na suratul Mudassir, malaman tafsiri suka ce iqra'u ma tayassara min alquran abin da ake nufi da shi ma shine sallah.
Mun gane ai. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar alima an sayakunu minkum marda alima an lan tuhsu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, ko kuma ma tayassara minhu, ko alima an lan tuhsu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min. Mu fahimta ai. Saboda haka ana magana ne akan sallah. Sallah ce yanzu ta ɗauka wato abin nan ma'anan wannan karatun Alqur'ani. Sannan shi kuma nan da aka ce ma tayassara min alquran an yi ta'amimi ne, amma ai akwai hadisin da ya zo kuma ya takhsisi, ya magana akan cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Duk wanda bai karanta Fatiha ba ba shi da sallah, kuma duk wanda bai karanta Fatiha ba ba shi da sallah. Haka ne ko ba haka ba ne? Na'am. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya karanta abin da ya samu. Thumma marka, sannan sai kai ruku'u hatta tatma'inna raki'an, har sai ka natsu a cikin ruku'i. Kana yi ruku'i sai ka dago, kana da sallah ko baka da sallah? Me yasa? Saboda baka natsu a cikin ruku'i ba, kuma natsuwa a cikin ruku'i wajibi ne. Thumma marfa, sannan sai ka dago daga ruku'i hatta ta'tadila qa'iman, sai ka daidaitu a tsaye. Kana dagowa daga ruku'i sai ka tafi sujjada. Kana da sallah ko baka da sallah? Baka da sallah. Dalilin da yasa na kawo wannan shine akwai mazhabin da suka kawo warka'u wasjudu a cikin ayar Qur'ani. Allah ya ce warka'u wasjudu, mun fahimta ai, ku yi ruku'i ko kuma wasjudu warka'u, ba a magana akan dagowa ko kuma magana itmanina ba. Shi yasa shi ma malamin da ya zo buɗe babin sai ya ce wujubu ta'manina. Saboda haka duk lokacin da ka zo sallah sai ka bi wani sallah kaga kawai yana yi ruku'u ya dago, yana dagowa kawai sai ya tafi sujjada. Idan ka bi shi sallah da kai da shi duk ba ku da sallah, saboda wato natsuwa a cikin ruku'i da daidai da ruku'i wajibi. Balantana kuma wanda suke shortcut, wanda daga ruku'i kawai sai dai tafi sada. Kun taba gani irin su? Na'am? Eh, amma akwai wanda ya taba gani mai irin wannan sallan? Ka taba gani? Mutum ɗaya. Kai ka taba gani? Ok, yana nan ma yana yi shi. Subhanallahi. Wanda daga suje daga ruku'i kawai sai ya tafi sujada. Ko kuma ana samun shi kuma wanda yana dagowa daga ruku'i kawai sai ya tafi sujada. To kuma su wannan akwai wanda suka gabace su a cikin wannan fatawan, amma abu ne wanda ba daidai ba, saboda gashi a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce ya nuna cewa idan aka dago dole sai an daidaitu. Mun fahimta ai, sai ka daidaitu a cikin ruku'i ka kuma daidaitu a dagowa, sannan wato sallaka ta yi. In ba haka ba sallaka ba ta yi ba. Saboda haka duk ba kowane mai sallah ba ne in ka bi shi sallah sallaka ta yi. Mu san wannan da kyau. Shi yasa ake so kullum mutum ya dinga zuwa sallar jami'i akan lokaci. Kada ka zo kawai ka bi wani sallah a yi shaf shaf, ya faki ba yawa ba lada, a tashi a tafi a rubuta muku zunubi. Mun fahimta ai. Eh, yankewa to ci gaba za ka yi? A kana bin mutum sallah ka gaba daidai yake yi ba, sai ka ci gaba da bin shi, sai ka sallame ka je kai sallaka. Wa alaikum salam.
Kamar misali yadda liman mutum da ke limanci idan su bai iya sallah ba, rashin iya sallah zai iya shafan sallan ma.
Eh. Kwarai da gaske. To ya za ma a sa limu? Eh.
Misali su ma liman ne ya iya, amma su ne ba sa bin liman, suna yi kamar yadda yake.
Eh. Eh. Eh.
Rashin iya sallar su laifin zai shafi sallar liman?
A'a, rashin iya sallar mamu ba zai shafi sallar liman ba. Mun fahimta ai. Mamu bai iya sallah ba, mai yana sallar liman? Shi ba sallar jami'i idan aka gama shi kowa ladan shi daban. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. Za mu yi sallah mu cika masallacin nan sama da ƙasa da waje da ko ina, da liman da ladan da ƴan sahun gaba da ƴan sahun ko ina, kowa ladan sallar shi daban. Ladan sallar ka samunta ko rashin samunta yana da alaka ne da kusancin sallar ka ko nisancin da irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kawai. Wani za a yi sallah har a gama bai ma san me ake yi ba, yana can yana lissafe lissafe yana tunane tunane. Wani kuma za a yi sallah a gama yana tunanin Allah. Wani za a yi sallah rabi yana tunanin Allah, rabi yana tunanin duniya. Kaga ko ai kowa ladan shi daban. Amma dai idan za a bi liman abu wanda ya iya sallah, saboda akwai abubuwan da idan yayi a sallah sallah ku ta lalace. Kuma shi in sallar liman ta lalace shikenan ya lalata muku taku. Mun gane ai.
Saboda haka kai samu wanda ya iya sallah sai ka bi shi sallah. Wannan shine abin da yake daidai. Thumma masjud, sai manzo Allah ce sannan sai ka tafi sujada hatta tatma inna sajida, ba za ka dago daga sujada ba har sai ka natsu. Thumma rfa, sannan sai ka dago hatta tatma inna jalisa, har sai ka natsu a zaune. Waf'al zalika fi salatika kulliha, kuma haka za ka yi a dukkan sallarka. Saboda haka ba a sallah shaf shaf, babu wani maganar sallah shaf shaf a yi sallah minti 2 a gama. A'a, kowace sallah ana so a yi ta gaba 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 gaba, kowace gaba ana samun nutsuwa da daidaituwa. Wannan ita ce abin da ake ce ma sallah. Amma sallar da za a yi kawai ba azkar, an yi ruku kawai an dago, an yi sujada kawai an dago, ba azkar ba komai, wannan ba sallah bace. Dan aka fara irin wannan sallan to kawai abin da ya kamata shine a yanke ta. Na'am. Ai wannan wato sallar da zaka ga an hazarta, ai wannan ba wai sallah bace mara nutsuwa. Ina fata mun fahimci me ake ce ma sallah da nutsuwa da wacce ba ta da nutsuwa. Mun fahimta ai. Na'am? Ba wai sauri ba ne. Ba wai yin sallan da sauri da sauri ko kuma kin yin sallar da sauri da sauri shi muke magana ba. A'a, ka ba sallan haƙinta shine abin da ake magana. Yanzu misali mutum ya yi ruku'i, to ai limamin da zai gwada mana kaman baya nan. Na'am? Eh, da yana nan da sai ya kwatanta mana ta shaf shaf din, kuma na san zai yi daidai. Na'am. Yawwa, to gashi ya samu wakili. Yanzu aka yi mana wacce muke magana akai, wacce babu natsuwa a cikin da gaba ɗaya. Wannan ga yawa, yanzu kawai ka tafi ruku'i. Yawwa, kai wannan ya iya. Ai wannan ya yi ya yaga. To kaga wannan ya raka ɗaya ya gama kenan. To kaga wannan ai ba sallah bace ai, ko ba haka ba ne? To bari ya ta natsuwa kuma ku gani. Yawwa.
Malam, wai ga wani dattijo da
Yawwa, to kaga yanzu wannan ai kaga wannan lahiya lau, wannan tayi, ko ba haka ba ne? Yawwa, ka yi mare ka ba kowace sallah ka ba ta haƙinta. Amma an zo an yi sallah an haɗe can an haɗe nan, kaga ai bai yi ba. Me kake so ka ce? Na'am? Ba ku ga na farkon ba? Wai kaji wai ba su ga na farkon ba. Yawwa, to kai musu su gani. Eh. Wai yanzu ana samun masu irin wannan sallan? Na gani shi, na gani. Eh. To kaga wannan ai ba sallah bace ko? Yawwa. To amma yanzu misali an zo an karanta Fatiha da sauri, an yi qul wallahu, an yi subhana rabbiyal azim, an yi subhana rabbiyal a'la, an dago saboda misali wani maslaha. Kaga wannan ai babu laifi ko? Yawwa, shine abin da wato ainihin ake magana. Na'am. To malamai sun fitar da abubuwa kamar guda 14 dangane da abin da ya shafi wato shi wannan hadisin. Abu na farko shine malamai suka ce wato akwai tausasawa wajen ƙoƙarin umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Ka zama cewa kana da hikima wajen ƙoƙarin hani da kyakkyawa da hani da mummuna. Duk lokacin da ka iya sallah irin ta manzon Allah, ka je makaranta ka koya, to kai ƙoƙari ka koya ma wani. Na farko kenan. Sana abu na biyu, duk wanda yake zuwa makaranta domin koyan sallah ko kuma domin koyan ibada, duk lokacin da ya samu wani abu wanda da ba daidai yake yi ba, to baya nuna cewa ya koma baya maimaita abubuwan da ya yi na baya, yanzu kawai zai fuskanci gaba ne. Duk wanda kuma yake yin sallah akan jahilci kuma baya zuwa ya saurari abin malamai, baya zuwa makaranta, to sallar da yake yi har ya gama sallar ba shi da sallah. Wannan ne dalilin da yasa wani zai je ranar alkiyama Ana list ɗin masu sallah sai ga babu sunan shi a ciki kwata-kwata, shi bai ma taɓa yin sallah ba. Gashi ana sallah azhar da la'asar da magarba da isha'i da asuba da shi, amma Allah bai taɓa rubuta ko ƙwara ɗaya a matsayin ya karɓa ba, saboda sallar shi ba daidai bace. Allah ya tsare mu. Yawa bai yi yanda ake so ba, saboda shi sallah ana yi ne yanda manzon Allah ya koyar. Ka tabbatar cewa ruku'in ka ka taɓa zama ka koya yanda manzon Allah ya yi, da sujjadarka da karatun fatihanka da sauransu. Mu fahimta ai. Sannan sai maganar da ne akan cewa wajibcin duk abin da aka lissafo wato a ainihin a cikin wato hadisin. Sannan kuma hadisin yana nuna cewa iqama ba wajibi ba ne. Duk lokacin da ka zo ka yi sallar farilla kawai sai ka kabbara ka fara sallah baka iqama ba, to ba yanke sallah ake yi ba, za ka kawai a ci gaba da sallah ne. In an gama sai a yi mene? Na'am. Mutum ya zo zai sallar azhar, kawai yana zuwa kawai sai Allahu akbar, kai na kabbara sai ka tuno baka yi iqama. Ana samun wannan ko? To me mutum ya kamata yi? Sai ka ci gaba da sallaka, ba sallamewa zaka ci baka iqama ba. Idan ka gama sai ka mene? Na'am. Wasu sun ce ba'diya, wasu sun ce qabliya. Na'am. Kai ragi ne ko? Idan mutum ya ragi me zai yi? Mece ce qabliya? Zai yi sujudodi guda biyu kafin sallama. Duk lokacin da kai ragi zaka yi sujudodi biyu kafin sallama, ko a malikiya kenan. Sannan kuma kai ƙari zaka yi sujudodi biyu bayan sallama, haka ne? To yanzu ka kama, to zaka yi mene? Zaka yi kabli saboda mene? Saboda ka yi ragi, haka ne? Me ka rage? Me ce me matsayin iqama? Sunna? Sunna ko? To shikenan. To shikenan da ka bara kawai sai ba karatu Fatiha. Na bar mene? Na bar du'a ul-istiftah, du'a bu sallah. To yanzu na ragi ko ban ragi ba? Kun yi shiru a nan. Na yi ragi ko ban yi ragi ba? Na'am. Yanzu kun ce na bar iqama ko? Na yi ragi, haka ne ko? Saboda haka sai na yi sujjada qabliya. To shikenan mun yarda da wannan. Kuma mun yarda dama duk abubuwan da aka lissafo mu Khallad bin Rafi a wannan hadisin wajibi ne ko? Yanzu ba a kawo mishi du'a ul istiftah ba. Ita ma ba wajibi bace. Ita ma dan haka mecece? Sunna. To tunda sunna ce yanzu na wuce ta na karanta Fatiha. Yanzu na yi ragi ko ban yi ragi ba? Na yi ragi amma babu sujjada. Eh? Duka dai duk dai sunnan ne dai ko? To mene ya bambanta iqama da du'a ul istiftah? Ta ina ka gano ƙarfin su? Eh, ka dalili ne na baki. Ina so ka kawo min dalili ne yanzu. Yanzu dai ga hadisi mun karanta. Kuma daga cikin ma Yusuf bin hadis na faɗa muku cewa malamai sun yi maganganu akan cewa duk abin da aka faɗa ma Khallad bin Rafi a cikin hadisin wajibi ne. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo kawai sai fara mishi da takbiratul ihram. Daga takbiratul ihram sai aka shiga karatun Fatiha. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma yanzu abin da nake so mu gane shine wanda ya zo zai yi sallah azhar sai ya manta bai yi iqama ba. Sai muka ce to ba zai sallama sallama ce ba zai ce bari ya iqama ba, kawai zai ci gaba da sallar shi ne. Idan ya gama zai yi sujjada qabliya saboda ya rage. Dukan mu mun yi ittifaki akan haka. Haka ne ko ba haka ba ne? Kowa ya yarda da wannan. To shikenan da kuma ya kabbaran kawai sai ya fara karatun Fatiha. Mun san kuma cewa akwai du'aul istiftah, ita ma sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma sunna ce mai ƙarfi. Ka koma sifatu salatin nabi da muka karanta, akwai riwaya ma da ya zo cewa ya zo a cikin hadisul musii salati. To yanzu ita kuma ya zami? Eh? To wannan shine wajibul manzil na biyu kenan. Sai abu na shida da za mu fahimta a cikin hadisin, wana nuna dalili na wani ɓangare na mazhabin malikiya da suke nuna cewa karatun tahiya ba wajibi ba ne. Mun fahimta ai, saboda a hadisin gaba ɗayan shi har aka gama shi babu maganan tahiya. Amma dai wannan dalili ne wanda an yi rinjaye akan shi. Mun fahimta ai, bi ma'ana zaman tahiya da karatun tahiya, wanda dalili ne wanda an yi rinjaye akan shi.
Malamai sun kawo dalilan, amma lokaci ya riga ya yi mana abin nan, ya yi mana karanci. Sannan kuma manzo sallallahu da yake ce mishi takbir ta thumma ya kabbara harama a karin farko a hadisin, wannan ya nuna cewa takbiratul ihram wajibi ce bil ainiya, wato babu wani maganganu, duk da malamai sun yi maganganu akai, amma duka sauran malaman da suke maganganu akai an riga an musu raddi, saboda hadisin ya zo karara ya nuna cewa wato ainihin abin nan wato karɓar harama wajibi ne. Sannan maganar da aka ce iqra ma tayassara ma'aka min alquran, ka karanta abin da ya samu ma'aka alquran, wannan magana ce da take ta'mimi ba'da takhsis. An yi ta'mimi ne, zaka je ka samu wasu hadisan da suke nuna me ake so ka karanta wanda yake wajibi, wanda kuma shine karatun Fatiha wanda za mu karanta shi a nan gaba kaɗan. Sannan kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma hatta ta'tadila qa'iman, malamai suka ce yana nuna wajibi ne idan mutum ya dago daga ruku'i sai ya daidaitu sannan ya tafi sujada. Duk wanda ya dago daga ruku'i ya tafi sujada, sallar shi ta lalace. Kuma mu san wani abu, duk lokacin da ka bar abin da yake wajibi a sallah, babu wajen sujada fa da za ta ɗauke maka shi. Dole sai ka kawo wannan abin sannan za a ci gaba da sallah. Bari in ba mu misali. Mutum ne yana cikin sallah, sallah azhar, yana raka'a ta uku, yana gama Fatiha kawai sai ya tafi sujada, ya manta daga ruku'i, amma yana yin sujadan sai ya tuno bai yi ruku'i ba. Yanzu ya zai ya gyara sallar shi? Ka ce mene? Na'am, ina jin ki. Na'am? Ta yaya zai yadda ita? Eh? Eh. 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 Ana zuwa, bari mu ƙara maimaita tambaya kamar ba ku fahimta ba. Mutum ne yana raka ta uku a sallah azhar, da ya gama karatun shi zai tafi ruku'u kenan ko? Kawai sai ya manta ya tafi sujada. Yanzu ya riga ya tafi sujadan sai kuma ya tuno bai ruku'i ba. Ya zai ya gyara wannan sallar? Ka gane tambaya yanzu? To yi bayani.
Wannan ita ce ta uku.
Eh.
Da ya tafi, idan ya tashi ɗaya zai ƙaro ta zama ta huɗu inda bai ɓata ba.
Eh.
To yanzu idan ya tashi zai dawo ya ƙaro guda ɗaya.
Eh. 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 Eh.
Idan ya ƙaro guda ɗaya, kaga yanzu ta zama uku kenan.
Eh. Eh.
To ba zai zauna ba, zai ƙara tashi ya ƙaro guda ɗaya.
Eh.
Ya yada wannan.
Sun zama biyar kenan. Eh.
Ya yada wannan ɗin.
Eh. Ina jin ka. To ya ba gama ba. Ko ka kare daga nan? Ok, kai ka ɗora akan bayanin shi kenan. Eh. To bari ku ji bayanin da yin akwai wanda yake da bambanci da shi. Ya ce a wani raka'a ta ukun da ka tuno, mun fahimta ai. To ni duk da ma dai baka mun bayanin yadda zan yi ba. Daga su zan yanke sujada ne kawai in tashi in ci gaba da wata raka'an koko sai na gama? Zan yanke sujada ne koko sai na sujada guda biyu sannan zan miƙe?
Ai a yayin da ya tuna mana wannan raka'a ta tashi daga aiki.
Eh. Ok, yana tunawa raka'a ta tashi aiki. Yawwa. To shikenan sai in miƙe kenan ko? Sai in miƙe, kaga dama raka'a ta uku ce ko? Sai ya ce to yanzu zan yi considering wannan raka'a ta ukun ta lalace. Idan na tashi sai in yi wata raka'an sabuwa fresh. Idan na yi ta, ita za ta zama mun ta uku. Sannan sai in ƙara tashi sai in ƙara kawo wata, ita za ta zama mun ta huɗu. Ita dai waccan ta riga ta lalace. Yanzu kaga na yi raka'a biyar kenan. Amma ɗayan na zare ta na yadda ita kamar yadda ka faɗa. To yanzu daga nan sai kuma me zan yi? Yanzu zan yi ba'adiya ne ko ƙabaliya? Na'am? Yanzu wanda ya yi wannan a sallah ya yi ragi ne ko ya yi ƙari? To yanzu, na'am, ya isa. Yanzu a samu mutum biyu ko uku su yi magana, ragi ya ko ƙari? Wa alaikum salam. Me ya yi ragi ko ya ko ƙari? Na'am? Ya yi ragi.
Me yayi? Eh. To yanzu bayanin wancan malamin yanzu rage yayi ko ƙari yayi? Yayi ƙari ne. To kai kuma me yayi? Na'am? Yayi ƙari. A'a, kawai ka gaya mana yayi rage ne ko yayi ƙari? Ƙari yayi. Yayi ragi da ƙari. To me ya rage? Me ya rage? Na'am. Ya rage ruku'i. To ai yayi da raka'as. To, kai ne na ƙarshe. Eh? Rage yayi ko ƙari yayi? Me ya ƙara? Na'am? Me ya ƙara? To ai yayi da ita ai. Na'am, ya isa haka. Ya isa haka. Yanzu shi wanda ya samu kanshi a wannan halin zai yi sujada ne ba'diya. Mu fahimta, sorry, zai yi sujada ne qabliya. Mu fahimta ai. Saboda menene? Saboda yayi ragi ne kuma yayi ƙari. Kuma an faɗa mana alali ma hukumu man naqasa wa zada wa man naqasa wa zada sajada qabla salami, ko ba haka ba ne? Saboda haka yayi ragi, a ya rage ruku'i. Mun fahimta ai. Amma tunda zai ba zai yi da bayan da zai yi da raka'an, dole sai ya ƙaro wata, sai ya ƙaro wata, kaga na ƙasa wa zada kenan, ko ba haka ba ne? Sai ya sujada ba'diya. Allah ya sa mun fahimta. Zai sujada qabliya kai. Yawa.
Ba yi bayanin da kace da ya tafi sujada.
Eh.
Ba yake bayanin ba zai cika sujada.
A ya faɗa mana, ya ce ai daga lokacin da ka tuno wannan raka'a ta tashi aiki, kuma haka ne. Da ka tafi sujjada ka tuno baka yi ruku'i ba, to kawai miƙewa zaka ka sake sabuwar raka'a fresh. Mun gane ai. Kawai sai ka sake sabuwar raka'a fresh. Dalilin da yasa na kawo wannan qadiyan shine mu fahimci cewa duk lokacin da ka cire wata gaba a sallah wacce take wajibi da mantuwa, duk wani lokacin da ka cire wata gaba a sallah wacce take wajibi da mantuwa, to ba za ka yi sujjada qabliya ko ba'diya ba sai ka kawo ta. Amma duk lokacin da ka cire wata gaba a cikin sallah wacce take gaba ce mai ƙarfi, kamar iqama din da muka yi magana, kamar zaman tahiya na farko, mun gane ai, to ba za ka dawo ka ce za ka kawo shi ba, za ka ci gaba da sallar ka ne. In ka gama sallah sai ka sujada ba'diya, sai ka sujada qabliya. Mun fahimta ai. Na'am. Kai ƙara muryarka.
Kamar misali aka ambaci cewa maimakon ya
Eh. Eh.
sai ya manta sai ya sujud.
Eh.
Malam, ba samu ba lokacin da zai sujuda maimakon ya ci gaba, kila bai yi sujuda ta biyu ba, ina ganin kan sujuda ta maimakon ya ci gaba kamar yadda ya bayani.
Eh. Now sai ya dago, sai ya ruku'i. Wannan wayo ke na aiki. Wai tambayar da yake ya ce to me zai hana idan misali lokacin da ya tafi sujjadan bai karasa sujjada kace ba ko, sai ya tuno bai ruku'i ba, sai ya lallabo, sai ya dawo, sai ya ruku'i. A'a, ai kawai inda ka wuce wannan raka ta riga ta lalace. Mun fahimta ai. Duk abin da ka bari na wajibi a sallah ka wuce shi ka tafi wata gaba, to shikenan yanzu sai magana kuma sake wannan raka'an. Mun gane ai. Haka wanda ya sujada guda ɗaya, wanda ya sujada guda ɗaya da ya sujadan maimakon ya dago ya zo na ya ƙara komawa sujadan, kawai yana yin sujadan kawai sai ya miƙe. To shikenan wannan raka'a zai considering ɗinta zero, sai ya ƙara ginawa sabo. Mun fahimta ai. Amma idan abin da yake muta'akkid ne, wato sunna ce wacce take mai ƙarfi, kamar musamman mutum ya bar kabbarori kamar guda uku haka, ko kuma mutum ya bar zama na biyu ko kuma iqama, to shikenan zai ci gaba da sallar shi. In ya gama sai ya sujada qabliya. Mun gane ai. Yawa, wannan shine abin da muke so mu gane. Saboda haka hadisin shi gaba ɗaya ya nuna mana abubuwan da suke wajibi ne.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, liman ne misali yake sallah a nan.
Eh.
Kuma sai aka samu mamu a sama.
Lokaci ya ko? Eh, na'am.
Sai aka samu mamu a sama kamar daidai saman nan haka ba su kawo nan ba.
Eh. Eh. Eh.
Wurin da liman zai zama na biyu na farko sai ya miƙe.
Eh.
Da aka ce subhanallah bai dawo ba.
Eh.
Su kuma wanda suke sama a tunanin su liman yana zaune.
Eh.
To har ya miƙe sai ya sake kawo na biyu.
Eh.
Su a wannan halin ya za su yi?
Shikenan sun zama masabukai. Bayanin da ya shine kamar misali a nan masallacin ana sallah, wasu na sama wasu na ƙasa. Misali sallar azhar, sai liman ya manta da zaman farko, sai aka mishi subhanallah sai bai dawo ba, kaga zai ci gaba da tsayuwa. Su kuma lokacin da suka ji ya ce Allahu akbar sun yi tunanin ya zauna ne. Suna zaune da suka gama tahiyya sai suka ji ya ce Allahu akbar, sai suka yi tunanin ya tafi ruku'i ne. Afwan, lokacin da ya ce Allahu akbar aka yi mishi tasbihi, su sai suka zauna, shi kuma yana tsaye, saboda suna tunanin yana zaman tahiya ne. Da ya Allahu akbar ta tafiya ruku'i, sai suka yi tunanin ya Allahu akbar ta miƙewa ne, su suka miƙe. Suna tsayen kawai sai suka ji ya ce sami Allahu liman hamida. Mun fahimta ai. Shine ya ce yanzu ya za su yi? Ya za su yanzu? Na'am? Shi kenan yanzu sai su ci gaba da bin liman a gabar da yake. Mu fahimta ai, sun zama masabukai. In an yi da sallah sai su kawo raka, sai su kawo wannan raka nan ta riga ta lalace. Allah ya sa mun gane. Yawa, amma wanda suke bin irin liman daga nesan nan, wanda suke bin liman daga nesa, wani ne yake musu ladan, shi ladan ɗin ma da baki yake yi. Wai sunan masallacin wai an ɗago. Za a ce an yi sujada, sai ka ji mutane sun tafi sujada. Shi dama ba sallah yake yi ba. An ɗago daga sujada. Mu fahimta ai. Suna cikin ruku'i kawai sai suka ji ya ce an sallame. Eh, an sallame. Yanzu su ya za su gyara wannan sallar? Eh. Ciao. Eh. Eh. Na'am? Eh, za su yi mana. Za su yi ba'diya. To ai liman ma dama ya riga yayi automatically. Mun fahimta ai. Su kuma sun riga sun zama masabukai. Shikenan sai su kawo raka'a su. Mun fahimta ai. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mutum ne ya tafiya kuma alhalin zai yi ƙasar kamar sallar azahar ko la'asar.
Eh. Eh. Eh.
Masallacin da ya shiga sai ya ga daidai lokacin sallah ne za a yi jam'i.
Eh. Eh.
Nan ya kamata yi?
Me yake so yayi? Shi me yake so yayi? Cika sallah ko kasaru zai yi?
Ƙasar zai yi.
Shikenan sai kasarin shi ya tashi ya tafiye shi. Idan kuma zai cika sallah ne sai ya bi su. Ka fahimta ai. In kuma za su biya shi limanci shikenan sai ya limance su ya kasuru, su kuma sai su cika sallar su. Na'am. Wa alaikum salam. Sai ka ɗan ƙara murya. Na'am. Eh. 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 Na'am. Su ba su ma san me ake yi ba dai kenan. Eh. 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 To kai ka taba ganin haka ya faru? Ka taba ganin haka ya faru? Kai irin wannan yana faruwa? To ga ai sallar su bayan da za a yi sallar su ta yi in haka ne. Mun fahimta dole sai sun gyara sallar su akwai abin nan. Sannan kuma inda muke yin kuskure shine duk lokacin da zaka bi sallah ta jam'i, duk lokacin da zaka bi sallah ta jam'i, ka tabbatar cewa ba wai kana bin sauti ba ne. Ka tabbatar cewa kana bin sahu ne. In dai mutum yana bin sahu yanda ya kamata, to ba za a samu matsala ba. Mun fahimta ai. Yanzu kamar wanda suke sallah a nan sama, ai zai yi wuya su ce ba su san halin da ake ciki ba. Yana da wahalan gaske. Wannan shine dalilin da yasa kuka ga aka yi buɗe nan wajen. Mun gane ai. Amma wanda ya zo misali yana sallah a gaban masallaci, sun yi sahu su uku, ko a nan gefe sun yi sahu su biyu da dadduma. Kaga wannan dama ai shi ya zaba ma kanshi wannan. Saboda haka kaga shi kawai sauti yake bi. Kamar wanda yake bin sallah daga wani waje, wani ma zaka ga daga wani waje yake bin sallah. Wani ya ce mu wai shi ma'aikacin banki ne, in za mu yi sallah kawai sai ya buɗe window, kawai sai ya shimfiɗa da duma. Kaga daren aka ɗauke wuta, kaga shi kenan. Duk da ma cewa sau bai kai mai ba ma shi ma da sallar jam'i. Mun fahimta ai. Wannan shine. Na'am.
Sai malam yanzu kenan a karatun da aka yi kenan ya zama Wajibi kenan, dole mutum ya tashi ya karatu kenan saboda ya san.
Wannan shine ya zama wajibi mutum ya tashi karatu saboda ya san hukunce hukuncen sallah. Wa alaikum salam. Ku ne na ƙarshe.
Kamar ranar Juma'a nan masallaci, wanda suke shiga management ɗin nan, mafi akasari wannan matsalolin na tsakanin masallaci da management ɗin nan, wanda ke can ba yadda za a yi masallaci ya same shi.
Eh. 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 Eh, amma ba ko wata ba sa tsinkayen abin da ake a masallaci. To kaga sun samu matsala kenan. Duk yadda za a kai ƙoƙari ka san cewa inda za ka yi sallah kana tsinkayen me ake yi a cikin jami'i. Mu fahimta ai. Sauti yana kai maka kuma sauyin ya haɗe da inda ake yin sallah. Kada ku je can wani waje ku yi sallah, kun goya kun samu matsala. Kai ne na ƙarshe.
Mutum ne yake sallah sai ya raka'a biyu kuma sai ya zaman tahiya, sai ya manta sai ya miƙe.
Eh. Eh.
Bayan ya miƙe kuma sai ya tuna, zai dawo ne ko shi?
A'a, shine muka yi bayanin ba za ka dawo ba, za ka ci gaba da sallan ka ne. In ka gama sai kai ba'diya, sai kai qabliya. Mun fahimta ai. Shine wanda ake yi. Subhanakallahumma wa bihamdika.